To amma mukan ɗan yi tsokaci kafin mu fara. Yau tsokacinmu zai fita daga Najeriya ya ɗan je wani waje a Afirka inda ake kira Sahel. Za mu je wajen Tawari ko mai sunan shi, akwai wani Ibrahim ko? Na ina ne? Na Burkina Faso. Shi ne ya yi maganar shari'a ko? To, kaga har an fara maida masa da martani. An ce yana faɗa da shari'a. To ni abin da nake so mu kalla shine ba me yasa ya yi abin da ya yi ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba, ba shi nake so mu kalla ba. Na fi so mu kalli cewa wai mu me muke jawo shari'an ne? Mu musulmai me muke jawo wa shari'a a duniya? Muna jawo mata farin jini ne ko muna kawo mata uzuri ne ko kuma muna ƙara mata baƙin jini ne? Wanne muke yi? Kaga muna ƙara mata baƙin jini, domin kowa a duniya yana son zaman lafiya, kowa a duniya yana son ci gaba. Idan muka koma muka ce shari'ar mu ci ma baya take kawowa, mu da kanmu muka ce shari'ar mu ta tashin hankali ce ba ta zaman lafiya ba, to gaskiya kar mu zargi duk wanda ya kyamace ta. Haka idan muna so shari'ar musulunci ta dace da wannan zamani, to mu ne fa za mu yi aikin ƙawata ta ta hanyar ta zama hanya ce ta zaman lafiya, ta hanyar ta zama hanya ce ta ciyar da ɗan adam gaba. Amma mu ce komai wai haram ne, bai dace ba, yaya za a yi haka? Na gaya muku yadda muka fara da 'yan me yasa na je AI ko suna nan suna ta comment, dan me zan je AI, dan me ya haɗa shi da AI? Da farko ma da suka fara ganin AI din, dan bakin jahilci sai suka ce wai malam ya koma comedy, wai AI ne comedy. So da haka kaga yanzu idan ka shiga Facebook sai ka ce kuma kana kyamatar AI, to ai ka nuna haukarka, ba ma jahilci ba, hauka a fili. Domin me? Ai AI ci gaba ne na technology da ya samar da Facebook. So da haka in kana so ka ce mana musulunci komawa baya ne, ba za a je AI ba, to fita daga Facebook, ka daina kuma karanta Alƙur'ani bugun kusa. Don ni da ka ganni nan ba da bugun kusa na koyi karatun Alƙur'ani ba, da allo na koyi karatun Alƙur'ani. Amma ban bari lokacin da kwamfuta ta fara shigowa, ban bari a banna a baya ba. Dalilin da ya sa ma aka fara ce min digital kenan. To yanzu AI ta zo, ba zan bari a banna a baya ba wallahi. Yanzu na yi nisa, in ka duba shafi na za ga abubuwan da nake yi da AI din. Alhamdulillah, mun gode Allah. So da haka kar ku mayar da addinin musulunci ƙazamin addini, ba ƙauyen addini, ci ma bayan addini, addinin tashin hankali, kuma ku ce wani ya yi sha'awarsa. A'a, shi abin da ya ce shi ne duk wanda ya je Saudi Arabiya ya koyo shari'ar raba kan mutanen ƙasarsa, to ya zauna a can, kar ya dawo mishi ƙasa. Amma in ka zo da ci gaba na al'umma, to ka zo. To yanzu laifin wa za a gani? Wanda ya mayar da addinin musulunci, shari'ar musulunci, ilimin zage-zage da raba kan al'umma, shi za a ji haushi, ko wanda ya ce ya tsara al'ummarsa daga irin wannan tashin hankalin, wa za a ji haushi? Allah ya sa mun dace. Muna jiran ka kuma kai mai sana'ar comment, ka yi zagi a comment. Muna da ansar da za mu baka, duk da cewa ban cika kula su ba. In ka gana ba da ansa ko na tsaya na karanta comment, to in har ka gana ba da ansa, wauta ta kai wauta. Allah ya sa mu dace. To ita wannan sura ana kiranta Suratul A'ala.
Kuma ana kiranta Suratu Sabbih. Suna nawa kenan? Suna biyu. To dan Allah karka kama rikici da ɗan uwanka idan shi bai fahimci ana ce mata Suratu Sabbih ba, ko kuma bai fahimci ana ce mata Suratu A'ala ba. Ku je ku raba masallaci, ga masallacin 'yan Suratul A'ala, ga masallacin 'yan Suratu Sabbi. Saɓani ɗabi'a ce. Duk wanda ka ga ya ce ba dama a yi saɓani a addinin Musulunci, saɓanin fahimta, ni in fahimci Musulunci saɓanin yadda ya fahimta, to asali ya ɗauko ta'addanci, tunanin ta'addanci ya kawo wa Musulunci, wanda shine kuma ya haifar da Boko Haram, shi ya haifar da Lakuranci, shi ya haifar da Mamudawa, shi ya haifar da ISIS, shi ya haifar da ISWAP, shi ya haifar da dukkan 'yan ta'addan da kake gani ana jingina wa Musulunci. Dalilinsa shine sun ce sai kowa ya yi Musulunci irin yadda suka fahimta, in ba haka ba ya kafirta, in ba haka ba jininsa ya halatta, in ba haka ba za a ci zarafinsa. Kuma asalinsu daga Kawarij ne. Allah ya sa mun dace. To kuma ita sura ce da aka saukar da ita a Makka. Malamai suka ce dalilin da ya sa aka yadda a Makka aka saukar da ita, saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi niyan hijira, ya aika Mus'ab ibn Umair zuwa Madina. To daga baya kuma sai ya tura su Bilal. To ko da suka je, sai ya zamana daga baya shi kuma ya taho. To lokacin da ya taho, mutanen Madina sun ce abin da ya fara karantawa shine Sabbi. To ashe an saukar masa da ita a Makka kenan. To malamai sun ce a Makka aka saukar da ita, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan karanta ta a sallar Idi, yakan karanta ta a sallar Juma'a wani lokacin, kuma yakan karanta ta a salloli, sannan kuma ya ce yana ƙaunarta. To bari mu ji abin da take cewa.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
Sabbih isma rabbika, akwai inda ya kama da wannan. Akwai inda ya kama da wannan. Ka ɗan sa fa'un a farko sai ka tuno ta.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ai kaga sun yi kama. Bambancin shine fa a farko, kuma maimakon al'a'ala sai aka ce al'azim. Shine bambanci. To sai malamai suka ce lokacin da waccan ta sauka, idza waqa'atil waqi'a, da aka zo aka ce fasabbih bismi rabbikal azim, sai manzo Allah ya ce wannan ku sanya ta a cikin ruku'unku. Shine in kun yi ruku'u ku ce me? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. To da aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, sai ya ce ku sanya a cikin sujuda. Kenan in kun yi sujuda ku ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. An gane da kyau? Ko da yake da ba a ƙarasa wa bihamdihi ba, sai da aka saukar da idza jaa nasrullahi wal fath, da aka ce fasabbi bihamdi rabbika, to sai aka ƙara da abin nan subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. To menene ma'anar sabbih isma rabbikal a'la? Ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki, ka tsarkake shi, ka dinga cewa subhanallah. Zaka ga abu ne kamar mai sauƙi ka ce subhanallah, amma ka tuna so nawa ka zauna kana cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ha? So nawa? Alal aƙalla in ba za ka yi na koda yaushe ba, ka yi na bayan sallah mana. Ana so kowace sallah ka ce subhanallahi so 33. Kaga 33 so biyar nawa zai baka? 30 so biyar nawa zai baka? Ha? 150. Uku so biyar 15 ya zama nawa? 165. Mafi ƙarancin musulmi na ƙwarai shine wanda kullum zai ce subhanallahi so 165. Idan baka yin haka, to kana da matsala. Wataƙila kana buƙatan abin da zai sa ka ƙirga, tunda zai yi wuya ka zauna ka ce subhanallah, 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 ka iya yi so 35 da uku ba tare da ka samu taimakon counter, abin da zai ƙirga, za ka ƙirga da shi ba. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan ƙirga da yatsunsa na dama. Haka manzon Allah ya tabbata yana yi. To an samu Juwairiya matarsa, ita kuma saboda tana yi da yawa, tana yin tasbihi da yawa, sai zama na cewa ta samo 'ya'yan dabino ta ajiye, kullum da asuba tana yi da shi. Bayan sallar asubahi sai ta zauna ta yi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya shigo ɗakinta, sai ya ga haske a wajen. Ina fata ana fahimta. Sai ya ce, "A wannan hasken na menene?" Sai ta ce, "'Ya'yan dabino ne da nake ƙirga tasbihi da shi." Sai ya ce, "Me ya hana ki sa wannan hasken a yatsunki?" Sai malamai suka ce a nan yin tasbihi, ƙirga tasbihi da yatsu ya fi da yin amfani da 'ya'yan carbi, 'ya'yan dabino. Wannan 'ya'yan dabino su ne aka samo a haɗa su a jikin zare ɗaya domin sauƙin ƙirgawa, domin sauƙin ɗauka da sauƙin ƙirgawa. Wannan shine asalin carbi. Masana tarihin rayuwar mu'amalar bil'adama da binciken addini sun gano cewa tunanin a saƙa su a jikin zare guda ɗaya, wannan tunani an samo shi ne daga cocin Katolika, Catholic Church. Suna da abin da suke kira Holy Rosary. Wanda ya san Kiristanci ya san wannan, banda sauran Kiristocin ban san nasu ba, amma dai Catholic su aka fi sani da cewa suna da wannan Holy Rosary. Ba abin mamaki ba ne, domin Kiristanci in ka dube shi ta hanyar saƙon Annabi Isa, to ya riga Musulunci zuwa in ka kalle shi ta hanyar saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma in ka kalli Musulunci a cewa shi ne addinin da dukkan annabawa suka zo da shi, to daka in an samu kamanceceniya tsakaninsu ba abin mamaki ba ne, saboda Annabi Isa alaihi salam musuluncin ya kawo, sai dai bai cika kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama ya zo ya ƙarasa shi ba. Za ka kar ka damu in an ce maka an samu kaza ya samo daga asali daga jikin Kiristanci, in dai matsala ce ta addini. To sai mu dawo mu duba, to yanzu da wani dalili za ka mayar da shi cewa bid'a ne? Ka ce carbi bid'a ce, da wani dalili? Idan ka koma ka ce a ajiye carbi, to kuma yanzu sai muka ganka da counter ko? Akwai da Allah, akwai mai irin tangani? Yawwa, da Allah ban aron gani. Sai ga wannan na zamani ne, amfanin shi shine a ƙirga da shi, ana dannawa a san an yi 1, 2, 3, 4, 9, 10, 20, 30.